Matar da ta yi wasa ta bi maza ko maza suka bi ta, sai ta dawo hayyacinta ta tuba zuwa ga Allah, sai take so za ta sake sabon, za ta sake aure. To a shari'a sai ta yi wani abin da ake ce da shi istibra'i. Istibra'i ta yi, sai ta jira ta yi jini ɗaya, jini ya zubo. In a wata-wata take, in ma a meye take dai, sai jini ya zubo. Wannan jini da zai zubo zai nuna cewa ba ta da ciki, saduwar da ita da aka yi babu ciki. Ɗaya kenan. Duk wanda zai auri yarinya budurwa da ake zargin maza suna binta ko tana bin maza, ka san yana faruwa, to lallai kafin ka aure ta sai ka tabbatar ta yi jini ɗaya sannan ka aure ta. Sannan ina ba da shawara ga duk wanda zai auri yarinya budurwa a wannan zamani, ya tabbatar sai da ta yi jini, sai da ta yi jini a gidansu kafin a kawo masa ita. Ko ya tambaye ta, ba wani ɓoyewa ai.
Idan mai girma shugaban ƙasa yana tunanin zai canja kuɗi a wannan ƙanƙanin lokacin, daga yanzu fa zuwa 31 ga watan Januwari, wata 3, idan an ce a canja kuɗin Najeriya a wannan lokacin, saboda ƙila waɗansu ko za su yi rigging ɗin siyasa kamar yadda aka ce sun tanadi kuɗi ko kaza ko koma wani irin dalili ne, wanda talakawanmu saboda rashin wayo wasu sun koma suna tunanin cewa wai za a cire ajami ko kaza. Ko da cire ajami wani abu ne wanda yake daban, amma ba cire ajami ne haɗarin ba. Duk yadda ake maganar cewa mutane su kai kuɗi banki, mutane su kai kuɗi banki, bankunan namu da da yawa 'yan yahoo suna iya shiga su su sace kuɗin mutane. Ya kake da amanar ka kai kuɗi banki? Har yanzu akwai iyayenmu a ƙauye, har yanzu akwai mawadata da ɓoye kuɗinsu suke yi, ba za su kai banki ba. Waye wasu bata kai ba. Inda kuɗinka ne za ka ɗauka ka kai, amma kana so ka fitar da kuɗinka da kuka ba za a baka ba. Wani mahaukaci ne zai ɗauki kuɗinsa da ya ɓata rayuwarsa wajen nema ya kai wajen da in yana neman kuɗinsa sai an ɓata masa rai? Da haka har yanzu mutanenmu waye wasu bata kai haka ba.
Idan za a yi aure, ba mu cika diba qualityn matan ba, muna duba matan da suke da kyau a ido ne ko ba su da quality. Me yasa? Na sha faɗa nake cewa da yawan iyaye yanzu sukan koka cewa 'ya'yansu na saɓa musu, kuma so da yawa iyayen su suke fara saɓa ma 'ya'yan kafin 'ya'yan su zo duniya su girma su saɓa musu. Yana daga cikin haƙƙin da ɗanka yake da shi kafin ɗan ya zo duniya, lokacin da za ka yi aure ka zaɓo masa uwa ta kirki. Yanzu binciken da aka yi, an gane cewa yanzu idan mutum wallahi babansa lalacewarsa ta kai lalacewar Fir'auna, idan Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka mamarsa mutuniyar kirki ce, to lalacewar baban da wuya ta ma yaron tasiri a rayuwa. Sau da galibin maza, wani za ku ga a sati a wanda yake gari shine wanda za ka ga zai fita daga safi sai yamma ya dawo. Wani harkokinsa a kullum a sati zai fita ya bar gida. In ya fita sai Juma'a zai dawo gari, Asabar, Lahadi, Litinin ya sake fita. Wani sai a ƙarshen wata yake dawowa gari. Idan kuka haɗa za ku ga zaman da uwar take yi da 'ya'yan ba za ka taɓa haɗa shi da zama da kowane uba yake da shi ba akan 'ya'ya lokacin da yara suke tasowa. To duk yadda za ka yi ƙoƙarin ginawa, idan ita rushewa take, to babu ran da za a gama gina. Shi yasa masu magana ke cewa wai mata ya bulugul bunyan yawman tamamahu, yaushe ne gini zai kai ƙarshe? Idan kunta tabnihi wa ghayruka yahdumu. Idan kai kana ginawa amma in ka gama wani kai zo ya rushe ginin, ba zai kai ƙarshe ba. Sannan bincike ya nuna cewa babanka ko shine Abubakar Siddiq wajen imani, wallahi in aka yi rashin sa'ar uwa ta kirki, da wuya imanin uban da nagartar sai ma yaron tasiri a rayuwa, in dai aka yi rashin sa'ar uwa ta kirki. Da haka wannan ƙalubale ne ga dukkan waɗanda suke so su nemi aure.
Domin yanzu na daga cikin babbar fitinan mu, Allah ya jarrabi maza da son mata farare. Da aka ji suna cewa farar komai ya ce, ba haka bane? Nawa ne yanzu daga cikin 'yan mata suka koma shafe-shafe kuma saboda wa? Saboda mazan. Wanda bincike ya nuna cewa wannan fatar da Allah ke wa ɗan adam baka, akwai dalilin da isa yi masa ita, tana da nagartar da ya bambanta da farin fata, wanda kwanan nan bincike ke nuna haka. Abun mamaki, yanzu Turawan fa da kansu, na ga wata mata kwanan nan da ta mai da kanta ita ta dawo bakar, a daidai lokacin da su baƙaƙen suke so sai sun komawa farara.